وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na a saurar Imam Husaini, amma a mahangar makarantar Salafiya. Kamar kullum, malamin da yake bamu lokacinsa wajen bayyana mana hakikanin al'amura shine Malam Yusuf Umar Juli. Gafata malam, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Abdullahi.
To masu kallon mu, kasantuwar yau rana ce ta shahadar ɗaya daga cikin imamai wanda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mana wasiya da mu bi su a bayansa, wato imamai 12 da ya mana wasiya da a bi su. Imami na shida, a imami na bakwai wanda shine Imam Musa Alkazim dan Imam Ja'far. Wannan dare ne na shahadarsa. Kamar yadda muka sani, kusan ɗaya bayan ɗaya an shahadantar da su ne. To shi a wannan dare ne Allah ya karɓi ransa, zaluman wannan lokacinsa suka shahadantar da shi. Muna taya juna baƙin ciki da alhini da ta'aziyya bisa wannan mummunan al'amari da ya faru a irin wannan rana ɗin. To kafin mu ɗora mu ji abin da ya sauwaka dangane da shi wannan imami mai girma Imam Musa Alkazim, za mu ɗan je hutu yadda aka saba zuwa, sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masu kallon, barkam da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kamar yadda muka gabatar kafin mu je hutu, muna cikin rana ce ta baƙin ciki ta alhini, muna yi wa juna ta'aziyya na shahadar Imam Musa Alkazim. Don haka za mu so mu ji abin da ya sauwaka dangane da shi wannan imami jikan manzon rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake imami na bakwai kuma masumi na tara cikin jerin masumai 14 da muke da su. To gafata malam, ko me za ku dan gaya mana abin da ya sauwaka dangane da shi wannan imami din da mu taya juna ta'aziyyar ita wannan rana din?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم.
على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A kamar yadda ya tabbata a muhallinsa, bahasi umuman dangane da imaman Ahlul Baita alaihimussalam ko kuma bincike dangane da rayuwarsu wani abu ne da yake ba mai bincike akan wannan rayuwar darussa masu daman gaske. Wato akwai darussa masu yawa da mutum zai iya ɗoka daga rayuwar a'imma alaihimussalam. Kamar yadda Shahid Mutahhari qaddasallahu nafsahu zakiya yake cewa daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma mabiya makarantar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya ba su imamai masu yawa.
Sannan kuma kowane imami zamanin da ya samu kansa ya bambanta da zamanin da imamin da ya gabace shi, wanda wannan ya haifar cewa kowane imami in ya zo yakan dubi zamanin shi ya isar da saƙo daidai da wannan zamani ɗin. Wannan kuma wani abu ne da zai sa ya zama Shi'a ɗin Ahlul Baita alaihimussalam suna da misalsalai na zamunna mabambanta, wanda wannan zai taimaka musu gurin ɗaukar mataki a lokacin da suka sami kansu a wani zamani, wanda ba zai yi su yi hukunci da zamanin imami ɗaya ba. Za su duba su ga zamaninsu ya dace da wani zamani ne daga cikin su imaman Ahlul Baita alaihi salam, sai ya zama cewa sun amfana da shi wannan imamin da kuma salilan da shi Imam alaihi salam ɗin ya gudanar da imamancin shi.
Ma'ana babu wata ƙadiyya a rayuwa da zai zamana ba a sami mafita daga
Yawa, yana da wahala gaskiya in ba mu ce ba zai yi ba. Allahumma illa kawai sai in ba a samu waɗanda za su iya fito da mafitar ba. Amma matuƙar akwai malamai da za su iya fito da mafitar, ba wani zamani da mutum Shi'a zai samu kansa wanda a zamanin imami alaihi salam ba zai iya samar ma da kanshi mafita ba. Wannan a dunkule a matsayin mukaddima. Da yake muna magana akan shahadar Imam Musa Alkazim alaihi salam ne, babu laifi mu yi ishara da wasu abubuwa da suke da dangantaka da shi wannan imamin mai albarka, wanda kuma babu shakka zai nuna muna irin girman hasarar da muka yi a wannan zamanin, tare da cewa muna da malamai da suke iya ƙoƙarin su kowace mas'ala su nema mata mafita, amma bai kai ba a ce shi sahibul asar wa zaman yana raye ba, yana a cikinmu. In ya zama sahibul asar wa zaman yana a cikinmu, Allah ya gaggauta bayyanarsa, zai zama cewa akwai abubuwa da yawa da za mu iya kaiwa ya zuwa gare su. Wanda muka kalli rayuwar shi Imam Musa Alkazim alaihi salam, banda darussan da za mu ɗauka da kuma sanin yanayin da shi ya rayu, za mu ƙara gano ƙima da darajar a ce imami yana rayuwa a cikin mabiya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Musa Alkazim sunansa shine Musa, kamar yadda yake a bayyane, akan yi mishi laƙabi da Kazim. Mahaifiyar shi mace ce ma'abuciya falala wadda aka sani da suna Hamida. Mahaifinsa, kamar yadda ka yi ishara, shine imami na shidda, Imam Ja'far As-Sadiq alaihi salam. An haifi shi Imam Musa Alkazim ne a shekara ta 128 bayan hijira a garin ko kuma alƙaryar Abuwa, wadda take ɗaya ce daga ciki ko kuma mu ce alƙarya ce da take kusa da Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kusa ma a tarihi an san Abuwa da inda kabarin mahaifiyar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
So Imam Musa Alkazim alaihi salam ya yi shahada ne a shekara ta 183 a bisa wata riwaya, wata riwaya kuma suka ce a shekara 186. Wannan a dunkule. Imam Musa Alkazim alaihi salam ya rayu da khalifofin Banul Abbas guda huɗu. Daga ciki akwai Mansur Addiwaniki, akwai kuma Muhammad wanda aka fi sani da Mahadi, akwai kuma Alhadi, akwai kuma Haruna Rashid. Imam Musa Alkazim alaihi salam, malamai da yawa shi'arsu da sunnarsu suna da zantuka akan dangane da shi Imam Musa Alkazim alaihi salam, wanda babu laifi tabarrukan da neman albarka mu naƙalto zancen da wani ɗaya daga cikin malaman sunna ya yi dangane da shi Imam Musa Alkazim. Ibn Hajar Al-Haithami ko kuma Al-Haitami yana cewa Musa Alkazim Huwa warithu abihi ilman wa ma'rifatan wa kamalan wa fadla. سمي الكاظم لكثرة تجاوزه وحلمه، وكان معروفا عند أهل العراق بباب قضاء الحوائج عند الله، وكان أعبد أهل زمانه وأعلمهم وأسخاهم. Yake cewa Imam Musa Alkazim shine wanda ya gaji mahaifin shi Imam Sadiq alaihi salam dangane da abin da ya shafi ilimi da sani da kamala da falala. Ya ce kuma an kira shi da sunan Kazim ne saboda yawan haƙurin shi da kuma yafiya, saboda shi in an yi mishi laifi yana da yawan yafewa da kuma yawan haƙuri.
Haƙuri.
Yake cewa kuma mutanen Iraki sun san shi da ƙofar biyan buƙata. Wato idan mutum yana da wata buƙata, in ya yi kamun kafa da Imam Musa Alkazim alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala yakan biya mishi da buƙatar shi.
Ya tawassuli. Ma'ana dai tawassuli kenan dai
Ya yi tawassuli, abin nan da Salafiya, Wahabiya, Izala suke kira da shirka, Maulana.
Ayyazu billahi.
Yake cewa kuma ya kasance shi ne mafi a zamanin shi ba wani mutumin da ya kai shi ibada, sannan ba wani mutumin da ya kai shi ilimi, ba wani kuma mutumin da ya kai shi kyauta.
Masha Allah.
Wannan Ibn Hajar Allah Haitami a littafin shi As-Sawa'iqul Muhraqa, shafi na 203. Wannan a dunkule shine Imam Musa Alkazim alaihi salam.
Haka ne.
Kamar yadda muka yi ishara da nuni cewa rayuwar a'imma alaihi salam cike take da darussa. Wato duk mutumin da yake so ya rayu, ya zama cewa a rayuwar shi Ingantacciyar rayuwa, ya zama bai tsinci kanshi a wani yanayin da ya kasa samun mafita ba, babu shakka in ya kalli rayuwa a imma alaihi salam, zai nema ma kanshi mafita a kowane irin hali, kuma daidai da ma'aunai na shari'a.
Ingantacciyar rayuwa.
Allahumma illa sai in baya da kayan aikin fito da mafitan ne. Wa illa matuƙar akwai kayan aiki, to rayuwa a imma alaihi salam ta wadatar da mu a gurin nema ma kanmu mafita a kowane irin hali. Imam Musa Alkazim alaihi salam yana daga cikin imaman Ahlul Baita alaihi salam waɗanda suka rayu a cikin mawuyacin hali ko kuma a cikin hali na tsangwama da takura, wanda har ta kai ga a lokacin da Imam Sadiq alaihi salam, mahaifinsa, yana so ya bar wasifcin cewa Imam Musa Alkazim alaihi salam, a bisa wasiya ta a'imma ɗin da suka gabata, cewa Imam Musa Alkazim alaihi salam shine mutumin da zai ja ragamar imamanci Bayan shi shahadar Imam Sadiq alaihi salam.
Subhanallah. Mahaifinsa bayan bashi.
Illa wannan wasiya ɗin Imam Sadiq alaihi salam bai iya bayyana ta a cikin mutane ba, saboda yanayin da shi Imam Sadiq alaihi salam ya samu kansa a ciki da kuma siyasar da su Banal Abbas suke takawa a wannan lokacin dangane da imaman Ahlul Baiti alaihi salam, wanda iya keɓantattun Shi'a ne Imam Sadiq alaihi salam ya sanar da su cewa Imam Musa Alkazim alaihi salam shine wanda zai ja ragamar kalifanci a bayansa. Wannan ya biyo ne sakamakon bayan an shayar da shi Imam Sadiq alaihi salam guba, shi mahaifin shi Imam Musa Alkazim alaihi salam, shi sarkin wannan lokacin ya tura da likitoci da kuma makusantan shi da dai 'yan leƙen asirin da za su gano mishi wane ne yanzu zai gaji Imam Sadiq alaihi salam, wanda ya ba mai kulawa da, ko kuma mu ce gwamna in sahhat ta'bir, na Madina cewa ya yi iya ƙoƙari ya gano masa wane ne Imam Sadiq alaihi salam ya yi wasifci a kan cewa shi ne zai ja ragamar imamanci.
Mahaifinsa Ma'ana saboda yawan yara da ya'ya da yake da su kenan.
La, hadafi shine idan aka gano
Saboda yawan 'ya'yan da Imam Sadiq yake da su, ana so a gano wanne ne cikin yaran kenan.
La, ba saboda yawansu ba. Hadafin shi yana so ya zama cewa daga yanzu imamanci sun share shi daga bayan ƙasa.
Subhanallah.
Idan ya zama cewa Imam Sadiq alaihi salam yanzu ya yi shahada ya tafi, a bisa ƙa'ida imamin da ya gabata yakan yi wasicci da imamin da zai zo.
Zai zo bayansa.
Wannan wani abu ne kuma sananne tun daga Imam Ali alaihi salam har zuwa ga shi Imam Sadiq alaihi salam din. So shi sarkin yana so ya san imamin a cikin 'ya'yan Imam Sadiq alaihi salam.
A cikin 'ya'yan Aha, na'am.
Idan aka fahimci wane ne imamin, sawa'un ɗan shi Imam ɗin ne ko ba ɗan shi ba ne, ya zama cewa an kama shi an yanke mishi hukuncin kisa.
Eh. Haka.
Ta yadda zai zama daga wannan lokacin shi wannan imamin ba maganar zai yi wasifci da wani imami.
Subhanallah. Eh. Daga an katse daga imami na bakwai an katse.
Wannan sai ya zama daga na bakwai wannan imamancin da aƙidar imamanci an share ta daga bayan ƙasa.
Na cewa imamai 12 kenan.
Saboda haka sai ya ba wannan gwamnan nashi Madina aikin cewa lalle ya gano mishi wane ne zai ja ragamar imamanci bayan Imam Sadiq alaihi salam.
Eh. Haka.
Imam Sadiq alaihi salam da ya zama ya fahimci siyasar, da ya tashi wasiyar ta game gari, banda wadda ya yi masu keɓantattun shi'a ɗin, sai yi wasiya da mutane guda biyar.
Eh. Eh. Haka. Ɓantattunsa. To.
Ya ce imamai a bayan shi mutane guda biyar ne. Na farko ya ce shi khalifa ɗin Mansur Diwanaki, shi khalifan da ya sa a gano wasiyan a kashe, ya ce wasiyan shi na farko shine wannan khalifa ɗin.
Ikon Ikon Allah.
Na biyu Muhammad ibn Sulaiman shine gwamna ɗin Madina wanda aka ba aikin ya gano ya kama wasiyin ya danƙa shi gurin da ya kyauta da dacewa a yanke mishi hukuncin kisa.
Eh.
Ya ce wasiyi na biyu shine wannan Muhammad ibn Sulaiman ɗin. Ya ce wasiyin shi na uku shine Abdullahi ibn Ja'far, wanda yake shi ɗan uwan Imam Kazim alaihi salam ne, shine babba akan Imam Sadiq, kan Imam Musa al-Kazim alaihi salam.
Eh. To. Eh.
Na huɗu ya ce Imam Musa al-Kazim.
Eh.
Na biyar ya ce Hamida, ita mahaifiyar Imam Musa al-Kazim.
Ikon Allah.
Lokacin da aka kai mashi Mansur Diwanaki aka ce ga wasiyar da Imam ya yi, sai ya zama cewa bai ji daɗin wasiya ɗin ba, saboda shi gwamna ɗin ya tura mai cewa ga wasiyar da Imam ya yi, saboda haka a ba mu umarni daga cikin waɗannan mutanen biyar wa za mu kama mu kashe.
Eh. Eh.
So sarki bai san wa za a ce ba, amma farawa za a yi da shi za a fara saboda shi ne farkon wasiyi ɗin.
Gaskiya.
Wannan yasa wannan program ɗin na Sarki Mansur Diwanaki ya zama cewa da wannan siyasa ɗin in sahhat ta'bir Imam Sadiq alaihi salam ya iya ruguza shi.
Eh. Eh. Eh.
Wannan zai nuna ma cewa Imam Musa al-Kazim alaihi salam ya fara imamancin shi a cikin matsala, wato a cikin yanayin da ana so a san wane ne a kawar da shi.
Haka ne. Eh. Gaskiya ne. Haka.
Wannan matsala ta farko. Yanayi na farko da shi Imam Musa al-Kazim alaihi salam ya samu kansa shine ana neman wane ne imami a zamanin shi a kawar da shi.
A ciki.
A wannan lokacin kamar yadda tarihi ya tabbatar, Imam Musa al-Kazim alaihi salam yana ɗan shekara 20.
Subhanallah. Eh.
Wannan matsala ta farko.
Haka.
Matsala ta biyu da Imam Musa al-Kazim alaihi salam ya fuskanta a lokacin gudanar da imamancin shi, akwai tattalin arziki na Aliyawa da kuma Hashimawa da masoya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Eh. Sallallahu alaihi.
Masu gudanarwar sun yi iya ƙoƙari su sanya Aliyawa 'ya'yan gidan Imam Ali alaihi salam a cikin yanayi na tattalin arziki.
Subhanallah.
Kamar yadda shi khalifan yana da karin magana, kamar yadda ya zo a littattafan tarihi, yana wani lokaci ana zama na makusantar shi yake cewa balarabin ƙauye ya yi gaskiya, da yake cewa in kana son karenka ya yi ma biyayya da ɗa'a shine kar ka ba karen abinci, ka bar shi da yunwa.
Eh. Eh. Eh.
In ka bar shi da yunwa zai zama yanzu ya rinka biyo ka yana yi ma biyayya da ladabi.
Ikon Allah.
Iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tare da cewa akwai dangantaka ta jini tsakaninsu da Banal Abbas, amma sun ɗanɗana musu azaba Wanda za mu iya cewa muka kalli ta wannan ɓangaren, da Banu Umayya da Banul Abbas, in aka cire shahadar Imam Husaini alaihi salam, za ka iya cewa duk abu ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eh. Eh. Subhanallah.
Muka kalli wannan tsangwamawa ta ɓangaren ƙuntata ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman Aliyawa da mabiyansu, za mu iya cewa ba su bambanta da Banu Umayya ba.
Ma'ana ta ɓangaren ƙuntatawa. Sallallahu alaihi wa alihi. Eh. Subhanallah.
Wannan matsala ta biyu shine an sa Aliyawa da Shi'a a cikin yanayi na talauci.
Mm. Mm.
Kamar yadda a wasu littattafan tarihi ya zo, ta kai ga kayan sallah a cikin matan Aliyawa suna da kaya, ‘ya'yan Imam Ali alaihi salam suna da kaya kala ɗaya ne na sallah, ta yadda ana so a yi sallah za a jira wata ta gama, sannan wata ta zo ta karɓa, ita ma in ta gama ta uku ta zo ta yi sallah haka.
Eh. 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 Eh, wato ‘ya'yan Imam Ali dai kenan. Mm. Subhanallah. Mm.
Wannan duka dai siyasun su ne da su Banal Abbas suke ta'amuli da iyalan gidan Imam Ali alaihi salam da kuma Shi'a ɗinsu.
Subhanallah. Iyalan gidan. Mm.
Wannan matsala ta biyu.
Dan ya zama na sun musu biyayya kenan.
Yawa sai zama yake faɗi ba, sai ya zama sun yi musu biyayya.
In suka hana su abinci kamar yadda yake wancan karin magana. Ya zubillah.
Matsala ta uku shine rayuwar Shi'a da Aliyawa da dukiyarsu tana a cikin haɗari.
Mm. Mm. Da ransu kenan da abin da suka mallaka.
Da ransu da dukiyarsu duka wani abu ne yana a cikin hatsari, wanda akwai buƙatar imamin wannan lokacin ya samar da wata hanya da zai iya ceto rayukansu.
Mm. Eh. Eh. Haka ne.
Wannan a dunƙule za mu iya cewa muhimman matsaloli guda uku da Imam Musa Alkazim alaihi salam ya fuskanta a lokacin imamancinsa, wanda kuma ƙa'ida tana hukunta wajibi ne ya nema musu mafita.
Mm. Eh. Haka ne. Mm. A matsayinsa na imaminsu.
A matsayin shi na imami, wajibi ne ya nema ma Aliyawa da Shi'a mafita.
Mm. Haka ne.
Akwai buƙatar yanzu a matsayin shi na imami ya tashi da aikin shi.
Mm.
Akwai buƙatar wannan matsala ta tattalin arziki da Aliyawa da Shi'a suke ita ya warware musu ita.
Haka ne.
Akwai buƙatar wannan rayukansu da dukiyoyinsu ya kare su.
Mm.
Wannan ya sa Imam Musa Alkazim alaihi salam ya tsaya ya kalli yanayin, cewa tashin farko bayan da za a yi ya bayyana ya tashi da aiki musamman na fito na fito, saboda wani abu ne da a wannan yanayin bayan da za a yi yayyu ana neman wane ne imami a kawar da shi.
Eh. Haka ne. Mm. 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 Da gwamnati. Haka. Eh.
Na biyu, Aliyawa akai-akai sukan yi sakamakon zalunci da tsangwaman da aka yi musu, sukan yi fito na fito da masu gudanarwa, wanda kuma a wannan lokacin, wanda kuma a ƙarshe akan shahadantar da su ne, zai zama sun sadaukar da jininsu akan aƙidarsu da tafarkinsu.
Mm. Eh. Eh. A wannan lokacin. Mm. Eh. Ana dai ba su yarda su yi biyayya ba.
Ba su yarda su yi biyayya ba. So Imam Musa Alkazim alaihi salam ya ga cewa wannan shi ma matakin da sauran Aliyawan suke ɗauka ba zai warware matsala ba, saboda sukan tashi ne ya zama cewa a ƙarshe an shahadantar da su, amma me ya auku a bayan ƙasa wanda zai taimaka gurin warware matsalolin da ake ciki babu.
Mm. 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 Eh. Haka ne. Mm. Haka ne. Mm. Mm.
Ba muna cewa wai kwata-kwata bai haifar da tasiri ba, la, yana da tasirin shi, amma baya warware muhimman matsalolin da Aliyawan da Shi'a suka samu kansu a ciki.
Mm. Haka ne. Eh. Mm. A ciki. Mm.
Wannan yasa Imam Musa Alkazim alaihi salam ya ga akwai buƙatar ya zo da wasu hanyoyi, ya samar da wasu hanyoyi waɗanda suka dace da ma'aunai na shari'a daidai da wannan zamaninsa.
Mm. Hanyoyi wanda da za su samu fita. Eh. Haka ne.
Hanya ta farko, Imam Musa Alkazim alaihi salam ya yi ƙoƙari ya assasa makaranta.
Mm. To.
Kamar yadda Imam Sadiq alaihi salam ya zama yana da makaranta ta ilmantarwa, Imam Musa Alkazim alaihi salam shi ma ya assasa makaranta, duk da yake bata kai girmanta Imam Sadiq alaihi salam ba.
Eh. Sama. Mahaifinsa ba. Mm.
Wannan kuma rashin girmanta shi kan shi wani siyasa ce da dubarun yaƙi in sahatta abir, saboda in ya zama ta yi girman ta Imam Sadiq alaihi salam, yana da sauƙi masu gudanarwa su fahimci cewa lalle wannan shine imamin.
To. Eh. Eh. Haka ne.
Saboda haka akwai buƙatar ya zama makarantar ba babba ba ce, sai ya zama makaranta ce da ake tarbiyyar keɓantattun Shi'a.
Mm. Mm. Haka ne.
Wannan halli na farko daga cikin halloli Ko kuma hanyoyin da tarihi ya ambata wanda shi Imam Sadiq ko kuma Imam Musa Alkazim alaihi salam ya yi ta'amuli da muhimman matsalolin da muka yi ishara ya zuwa gare su.
Mm. Haka.
Halli na biyu daga cikin hallolin, musamman da ya zama munasaba ce, ba zai yi mu kawo duka hanyoyin da shi Imam Musa Alkazim alaihi salam ya amfani da su ba, amma daga cikin muhimmiyan hanyar da ya amfani da ita, wadda ta wannan hanyar ya jefi, za mu iya cewa, tsuntsu uku da dutse ɗaya ko fiye ma da haka, shine ya yi ƙoƙari a cikin Shi'a ya tarbiyyantar da wasu mutane da yanzu za su yi mishi aiki. Lokaci ɗaya mutane ne da suna da karɓuwa a gurin mutane, a gurin al'umma akan kalle su a matsayin mutane masu girma. A lokaci ɗaya malamai ne a cikin Shi'a. A lokaci ɗaya suna da matsayi da muƙami a cikin gwamnatin
wannan lokaci
Abbas. Sai ya zama akwai buƙatar yanzu Imam alaihi salam ya samu wani mutum wanda na farko amintacce ne a Shi'a, malami ne, yana da kima da daraja a cikin al'umma, sannan kuma a gwamnatance yana da mukami da matsayi. Wannan yasa Imam Musa Alkazim alaihi salam ya tsora ma ɗaya daga cikin sahabban shi mai suna Ali ibn Yaqtin wannan muhimma mai tarin haɗari, musamman a ƙa'ida ta asali a Shi'ance shine haramun ne a yi ta'amuli da azzalumi. Wannan shine ƙa'ida, illa akan asbabu da dalilai. Akwai lokacin da za ta iya zama wajibi, akwai lokacin da za ta iya zama mustahabi, akwai lokacin da za ta iya zama makaruhi, akwai lokacin da za ta iya zama halal. A wannan yanayin Imam Musa Alkazim alaihi salam yana so ya nuna ma Shi'a ga lokacin da za ta iya zama muku wajibi, amma akan asasin waɗannan sharuɗa ɗin. Sai ya zama Imam Musa Alkazim alaihi salam ya yi tarbiyyar wani wanda ya cika waɗannan sharuɗan guda uku da muka faɗi. Sannan kuma ya zama cewa mutum ne banda ya cika sharuɗan, yana da cancanta da ƙabiliya da kafa'a ɗin ɗaukar irin wannan ɗawainiya ɗin.
Shi Ali bin Yaqtin.
Shi Ali ibn Yaqtin. Imam Sadiq, Imam Musa Alkazim alaihi salam, a lokacin da ya zama cewa shi Sarki Haruna ya ba shi Ali ibn Yaqtin muqami na waziri, sai Imam Musa Alkazim alaihi salam yake ce ma Ali ibn Yaqtin ya karɓi muqami ɗin.
Ya ce shi mabiyin imam ne, amma a ɓoye kenan kila.
Eh, mabiyin imam ne. Insha Allah a hankali a hankali za mu bayyana ya al'amarin ya kasance.
Haka ne.
Sai ya zama cewa Imam Musa Alkazim alaihi salam, ko kuma a dunkule shi Ali ibn Yaqtin, yana ce ma Imam Musa Alkazim, yanzu na kai matsayin da har Haruna ya bani muƙami na waziri, in karɓa ko kar in karɓa? Imam Musa Alkazim alaihi salam yake ce mishi ya karɓa. Ya ce, amma ina so ka lamunce min abu ɗaya. Idan ka lamunce min abu ɗaya, ni kuma zan lamunce maka abubuwa guda uku.
Insha Allah.
Sai shi Ali ibn Yaqtin yake ce ma Imam Sadiq, Imam Kazim alaihi salam, waɗanne abubuwa ne za ka lamunce min? Ya ce, abu na farko da zan lamunce maka shine zan baka garantin wannan aikin da muka ɗora ka ba za a kashe ka akan shi ba. Duk abin da zai auku, ka tabbata akan cewa ba za ka yi shahada akan wannan aikin ba, sai da wani dalili na daban, amma da wannan aikin da muka baka ba za ka zama shahidi ba. Wannan na farko. Na biyu, akan asasin wannan aikin muna lamunce ma cewa ba wata musibar da za ta sauka a kanka. Da sunan wannan aikin ba wata musibar da za ta sauka a kanka. Abu na uku, muna lamunce ma duk yanda al'amurra suka kaya, ba za a taɓa kama ka da laifi akan wannan mas'uliya din ba. Sai Ali ibn Yaqtin yake ce ma imam, a gaya min me ake so ni in lamunce. Yake cewa abin da muke so ka lamunce mana shine duk lokacin da wani masoyin iyalan gidan manzon Allah ya zo, ka karrama shi.
A wannan mukamin da za ka hau, kada ka kuskura ka wulaƙanta wani mutum ɗaya wanda yake son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ali ibn Yaqtin yake ce ma Imam, na lamunce ma wannan.
Masha Allah.
Imam Musa Alkazim alaihi salam yake cewa ni kuma na lamunce ma abubuwan da na ambata ma guda uku.
Ya aka
Bayan wannan, wani saƙo Imam yake da shi a nan ya bayyana?
Haka ne.
Yake ce mashi Ali ibn Yaqtin, fa inna lana bika unsan wa li ikhwanika bika izza, wa asa an yajbara Allah bika kasra wa yaksiru bika na'iratal mukhalifina an awliyaihi. Yanzu muna so kai mu zaifi tsuntsu uku da dutse ɗaya. Na farko, ya zama wannan yanayin da Shi'a suke ciki na rashin aminci, na matsalar tattalin arziki, muna son mu samu mu ɗebe kewa da kai.
Haka ne.
Ta yaya za mu bayyana nan gaba. Sannan 'yan uwanka Shi'a, ka zama kai ne izza a gurinsu da ɗaukaka. Zamanka a wannan gurin ya zama ɗaukaka ce a gurinsu. Mu ba mun kai ka saboda wai kai ka ya zama ka warware ma kanka matsala ba. Lalaha, aiki za ka je kai ma Shi'a.
Haka ne.
Na uku, ya ce muna son Allah subhanahu wa ta'ala matsalolin da muke da su ya yi amfani da kai ya warware mana su.
Masha Allah.
Na huɗu shine waɗanda ba su fahimce mu ba, muna so Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da kai ya kawar da adawar masu adawa da mu. Kaga yana da muhimman ayyuka. Wannan yasa ko da yaushe Ali ibn Yaqtin idan ya samu kanshi a cikin matsala, yakan yi sauri ya turo cewa yanzu abu kaza ya auku, ya za mu yi? Wannan yake nuna cewa akwai mutanen da suka ɗauki wannan aikin.
Haka ne.
Wanda kuma muhimmi a nan, babban darasi a ciki, na farko, shi Ali ibn Yaqtin ya tsaya akan wannan tafarkin da ya zama ba a bisa kaddara ya tafi ba.
Haka ne.
Na biyu, mutanen da aka sa su kama mai aiki su rinka karɓa saƙo, ba wanda ya faɗi, ba wanda ya bayyana sirrin, ba wanda ya zo ya ce muna aiki kaza, wanda wannan muhimmin abu ne.
Ƙwarai da gaske.
Babban abin da ya ƙara sa Ali ibn Yaqtin ya ci nasara shine abin da suke kira da sirriya. Wato abu a bar shi a gurin da yake, magana a yi ta da wanda ta shafa.
Rufin asiri da tsari.
Wato ya zama akwai tsaro, akwai rufin asiri.
Haka ne.
Ba kowace magana ba ce ta cikin gida ake ɗauka a sake ta ba. Musamman a wannan zamanin, ba kowace magana ce take zuwa Facebook da WhatsApp ba, maulana. Lala, kowace magana tana da muhallinta.
Gaskiya.
Wannan a dunkule abubuwa guda uku masu haɗarin gaske wanda hukuncin shi idan aka kama shi shine kisa kada'an.
Gaskiya ne.
Hukuncin shi kisa. Amma tare da haka Ali ibn Yaqtin, saboda ya nema ma Shi'a mafita, da Imam ya ɗaura mishi wannan nauyin, ya karɓa. Amma ta yaya aka warware wannan matsalolin?
Na'am.
Na farko, kasantuwar shi waziri, akwai haƙoƙi na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Shi'a aka hana su zo hannunsu.
Subhanallah.
Akwai buƙatar wannan Aliyu ibn Yaqtin ya dawo ma ma'abuci haƙi da haƙin shi.
Gaskiya ne.
Ta yaya? Kai tsaye ba zai yi yanzu ya ce yanzu wannan hakkin na Aliyawa ko wannan na Shi'an da khalifa ya hana, yanzu ni zan ɗauke shi in dawo ma da shi a hakkinsu ba. Lala, sai ya fito da dabara ɗin cewa yanzu duk wani mutumi da yake da hakki, tunda ana tura mutane aikin hajji a gwamnatance, kuma za a ba su maƙudan kuɗi, saboda haka yakan duk ma'abuci haƙƙi idan lokacin aikin hajji ya zai rinka neman ma'abuta haƙƙin nan, sai ya ɗauko haƙƙinsu da sunan an tura su aikin hajji, sai a ba su kuɗinsu. Sai ya zama lokaci ɗaya sun je sun yi aikin hajji, lokaci ɗaya kuma sun karɓi hakkinsu, Lokaci ɗaya kuma su shi halifa ɗin bai san menene abin da yake gudana ba, ta yadda zai iya fahimta cewa Ali ibn Yaqtin yana yi mai Imam Musa Alkazim alaihi salam aiki ne.
Haƙƙinsu. Aiki ne,
Wannan hanya ta farko.
Masha Allah.
Hanya ta biyu, da ya zama mukamin da yake a kai mukami ne da a gwamnatance yana da albashi mai tsoka.
Shi Ali bin
Shi Ali ibn Yaqtin, wanda kasantuwar shi waziri, wazirin khalifa, wanda kumusi na farko akwai kumusi, na biyu akwai zaka a cikin kuɗin, akwai kyautocin da zai yi.
Haka ne.
Na farko ya lamunce mai Imam Duk wani mai son iyalan gidan Annabi, matuƙar ya buga ƙofar gidan shi ya kawo matsala, zai karrama shi. So kaga an warware wannan matsala. Daga cikin matsalolin da aka warware, zai zama wanzu waɗannan kuɗin da ya zama akwai humusi da zakka a ciki, yakan ɗauke su ya turo ma da Imam Musa Alkazim a matsayin humusi da zakka, waɗanda dama Allah Subhanahu wa Ta'ala wajabta mishi ya fitar. Yanzu tun da ya zama cewa mukamin da yake da shi, kuɗi suna shigo, yana da albashi mai tsoka, sai ya zama yakan fitar da humusi da zakka masu tarin yawa, waɗanda sai ya tura ma Imam waɗannan abubuwa, waɗannan humusi da zakka ɗin, waɗanda za su taimaka sosai gurin warware matsaloli. Wannan a dunkule, a taƙaice, daga cikin hanyoyin da shi Imam Musa Alkazim alaihi salam ya yi amfani da su, wanda kuma insafi wannan darasi ne.
Haka ne.
Wannan darasi ne wajen fitar da Shi'a daga waɗannan matsalolin, saboda zaman Aliyu ne Yaqtin waziri ya sa yanzu rayuwar Shi'a da dukiyarsu
ta fara dawowa hannunsu.
Ta aminta na farko, haƙƙinsu da aka riƙe yana dawowa. Sannan matsalolin tattalin arziki, duk wanda ya je ya buga ƙofar gidan shi ya lamunce ma Imam zai warware mishi matsalar shi. Saboda haka sai ya zama Imam alaihi salam ya jefi tsuntsaye, in sahar ta'abir, da dutse ɗaya. Illa kawai a nan akwai buƙatar mu yi ishara ya zuwa ga wata nukta muhimmiya, cewa guda biyu. Na farko, ya wannan sirriyar ta kasance? Ali ibn Yaqtin akwai amintattun mutanen da yake ba wasiƙu, sai ya zama sun kai ma Imam Musa Al-Kazim alaihi salam. Akwai lokacin da ya tura su, da Imam Musa Alkazim alaihi salam ya samu labari, a lokacin yana Madina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya sauri ya fita Madina. Sai ya zama su matafiyan suna tafiya, sun tsaya su ci abinci a kan hanya, kawai sai suka ga wani mutum yana tafi. Yana zuwa sai suka ce mai, sai suka ai Imam Musa Alkazim alaihi salam ne. Sai yake cewa Ali ibn Yaqtin ya aiko muku, ya aiko da tambayoyi kaza da kaza da kaza. Sai suka ba Imam wasiƙun, sai Imam ya ba su amsar wasiƙun, tambayoyi. Sai suka ce mai, yabna Rasulallah, yanzu mun fito daga Kufa ne, a ɗan yi mana izini mu shiga cikin Madina, la aƙalla ma kai gaisuwa gurin Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Imam Musa Alkazim alaihi salam yake cewa la, gaisuwar ku za mu isar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma ba buƙatar ku shiga Madina. Suka ce, Imam, yanzu guzurinmu ya ƙare. Ya ce, la mushkila, yanzu wani irin guzuri kuke da shi? Suka ce guzurinmu kaza da kaza ne. Imam alaihi salam ya kammala musu guzurin, ya yi addu'a, ya ce insha Allah a koma Kufa, ba buƙatar ku shiga. Wato ina so Imam baya so a san suwa suke wannan aiki, saboda sanin su matsala ne. Wannan abu na farko, wannan yana nuna sirriya.
Wajen tafiya.
In an ba mutum aiki, ya yi magana da iya mutumin da ya shafi wannan aikin. Ba buƙatar shi sai ya nuna yana da mukami kaza, ba da buƙatar wannan aiki. Wannan abu na farko. Daga cikin haɗarorin da shi Ali ibn Yaqtin ya shiga, Imam Musa Alkazim alaihi salam ya fitar da shi, suna da dama. Daga ciki akwai lokacin da shi Sarki Haruna Rashid ya ba Ali ibn Yaqtin kyautar a kayayyaki masu yawa. Sai ya zama cewa A matsayin shi na waziri.
matsayinsa na waziri.
Sai ya zama Ali ibn Yaqtin a lokacin da zai ba da khumusi, sai ya ga shi baya da buƙatar waɗannan kayayyakin na sarauta da sauransu. Sai ya kwasa ya ci ga kai ma Imam Musa Alkazim alaihi salam. Da aka kai ma Imam Musa Kazim alaihi salam waɗannan kayayyakin, sai ya cire kayan alfarman na sarauta, ya ce ku maida ma Ali ibn Yaqtin su, ku ce ya aje su.
Haka ne.
Kada ya kuskure ya ba wani kyauta, kyautar su kada ya yi, ya ajiye. Aka zo aka ce ma Ali ibn Yaqtin, Imam ya ce wannan kyautar ya gani ya gode, ka ajiye kuma kar ka ba kowa.
Haka ne.
A lokacin da shi Ali ibn Yaqtin ya samu saɓani da bawan shi daga cikin gadiman shi, sai ya kore shi. Hadimin su ya ga, "A, to yanzu bari in je in kai ƙara, tunda yanzu ne an kore ne, bari in je in kai ƙara gurin Haruna Rashid, in gaya mai cewa Ali ibn Yaqtin yana da dangantaka da Imam Musa Alkazim, yayi kaza, yayi kaza, wa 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 ila akhiril qa'ima."
Subhanallah.
Wannan kadimin ya je ya kai Haruna Rashid, ran shi ya ɓaci sosai. Yake cewa, me dalilinka? Yake cewa, daga cikin dalilai na waɗannan kayayyakin na alfarma da ka bashi, kayan rigunan sarauta wawa ila akiril ka'ima, ya tura ma Imam Musa Kazim alaihi salam.
Tunda shi khadimin gidan ne, komai a gabansa ake.
Saboda haka ya tura ma Imam. Shikenan sai khalifa yake cewa, lalle don wannan ya tabbata haka ne, za mu hukunta Ali ibn Yaqtin gayar hukuntawa. Kawai sai aka tura aka ce a zo da waziri. Aka zo da Ali ibn Yaqtin. Sai Haruna yake ce mishi, ina kyautukan da muka baka? Sai ya ce, yallaɓai, saboda tsabar girmamawa kyautukan na sanya su a cikin akwati, nakan na zuba musu turare, kuma lokaci bayan lokaci takriman da ta'aziman ga kyautar mai girma khalifa nakan zo in duba ita su kayayyakin. Shikenan sai Haruna ya ce aje a ina suke kayan. Sai ya ba da makulli, ya ce a duba guri kaza, akwatina nan mai kama kaza, a ɗauko akwatin. Shikenan ɗaya daga cikin masu mishi aiki aka je da sauri, aka je aka kawo ma khalifa wannan akwatin. Khalifa kuma ya buɗe ya ga da gaske abin da Ali ibn Yaqtin ya faɗi, rigar tana nan tana ƙanshin turare. Wannan kuma sai ya sa khalifa ya ji daɗi sosai, ya ɗauko kyauta ta alfarma ya sake yi ma Ali ibn Yaqtin. Sannan ya ce wannan bawan ya kamata a yi mishi ladabi, yana so ya kawo saɓani tsakanin waziri da khalifa. A ƙarshe dai aka bulale shi bulala ina ji kusan 100 haka, aka da ya mishi wasu buloli a matsayin ladabi. Wannan abu na farko. Abu na biyu, daga cikin wuraren da Imam an sha kai ƙarar Ali ibn Yaqtin gurin sarki, masu sa ido cewa ana tsammanin fa yana da dangantaka da Imam Musa Alkazim alaihi salam. Har wasu suke ce mai kuma ka lura idan ya zo alwala baya wanke kafafun shi. Saboda haka sai ya zama an sa masu sa ido akan shi Ali ibn Yaqtin ɗin, wanda a lokacin da aka sa su sai Imam Musa Alkazim alaihi salam ya turo mishi ɗan saƙo, ya ce daga yau karka ƙara shafa ƙafafu, kawai da ka zo alwala ka wanke ƙafafunka ka wuce.
Kamar yadda ake
Kamar yadda saura a fada ake yi, kawai in ka zo ka wanke ƙafafunka. Bai san me yasa ba. Shikenan ya ce Imam ya ce wanke, wassalamu alaikum, ya ci gaba da wanke ƙafafun Maulana.
Masha Allah. An yi sa mai
Sai baya daga bayan watanni sai shi sa khalifan ya kira shi ya ce baka da labari, mun sa a rinka kulawa da kai saboda an kawo mana labarin kana kaza kana kaza. To daga babban abin da aka ba mu tabbacin za mu gano kai shi'a ne shine in ka zo alwala ka shafa ƙafafu. To kuma mun sa an yi tabin ka, ba mu taba ganin ka shafa ƙafafu ba, kullun wankewa kake. Bayan wannan ya wuce sai Imam Musa Alkazim alaihi salam ya turo mishi da wasiƙa cewa daga yau kuma karka ƙara wanke kafa. Wannan a dunkule a taƙaice da ya zama waɗannan bahasoshi ne da suna da alaƙa da cikin gida, amma tabarrukan saboda wannan munasaba ɗin ta Imam Musa Alkazim alaihi salam muka yi ishara da nuni ya zuwa gare su. Ban san za mu je hutu ne?
Eh, ya kamata.
To mun dawo To mun dawo sai mu yi magana akan shahadar shi, ko da minti 2, 4, 5 ne sai mu wuce.
mun dan haura lokacin hutu. To masha Allah, malam muna godiya sosai bisa wannan bayanai da aka yi wanda suka bayyana mana wane ne shi wannan Imam Musa Alkazim ɗin. To mun sani ba masu shirye-shiryen tafiya hutu ɗin za mu. To masu kallon mu, za mu je hutu kamar yadda aka saba, a kasance tare da mu insha Allah.